Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 93 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Baba Tanko da kansa ya kira Alhaji Jibril yana faɗa mishi zuwan Alhaji Suleiman da maganar auren ɗansa da Hasiya. Ya ji mamaki, kai tsaye kira Abba yana tambayarsa ko gaskiya ne abin da ya ji, shi kuma ya ce masa haka ne. Har Abba na masa tsiyar cewa sun haɗa zumunci ta ɓangare biyu. Alhaji Jibril cikin baƙin ciki ya ce, Alhaji, ka ko san labarin yarinyar nan? Ko baka san cewa tana da baƙin jini a tare da ita ba? Duk wanda ya aure ta ko mutuwa ko rasa lafiya ko dukiya. Abba ne ya murmushi kafin ya ce, duk na san da wannan. Alhaji Jibril cikin mamaki ya ce, kuma ka amince da auren ɗanka da ita? In wani abin ya same shi fa, gashi dai shi kaɗai gare ka namiji. Abba ne ya katse shi da faɗin, babu abin da zai faru face abin da Allah ya rubuta mana. Kada wannan ya dame ka, Alhaji. Da haka ya kashe bakinsa har suka gama wayarsu. Alhaji Jibrin ba shi da wata fara'a a yanayinsa. Har Mubarak sai da ya turke yana tambayarsa, ya ce shi bai sani ba, Salima ba ta gaya mishi ba. Ya san dai ta je Kaduna saboda ya san dai ta je Kaduna. Saboda ya ƙara samun tabbaci ya ce Mubarak ya zo da Salima gidan. Bayan sun zo ya zaunar da ita yana mata bin diddigi, ita kuma ta fayyace masa da abin da ya faru. Hatta faɗin da babu wanda ya yarda da auren nan daɗi. Babu wanda ya yarda da auren nan daɗi. Umma mata ce sai ya zaɓa ko Sultana ko ita Hasiya. Alhaji Jibrin ya ce, ina tsoron abin da zai faru da Abubakar ne. Shi har cikin ransa bai yarda da babu camfi ba. Bilaki da gaskiya shi yana tsoron kada wani abu ya faru da Abubakar. Alhaji ya zo sanadin abin ya rusa shi. Shi ai da ya shiga uku domin ya fara hango ma kansa abin da ya daɗe yana buri. Muna cikin jarabawa aka shiga watan azumi. Ni dai ina ta lallaɓa rayuwata tunda yanzu na riga na zama kaya. Ina matuƙar shan wahala na je ka gada saboda makaranta. Allah ya sa ma ba kullum nake gwada azumin ba, na fi yi in ina gida, shi ma ba kullum ba. Kuma a ɓoye in Asadi ya ji sai ya taimun faɗa, na san halin da nake ciki amma nake matsa ma kaina. Alhalin addini ya riga ya sauƙaƙa mana. Asadi har cewa yayi ko na haƙura da jarabawa bayan na haihu jariri ya ƙwari sai na koma daga baya. Ni kuma na ga duk wata sabuwar wahala ce na ce ya bar shi zan ƙoƙarta. Haka nan nake zuwa da ƙaton ciki a gaba. Ina tafiya a gwaggwafe kamar wata 'yar shayi. A cikin gidana kan tuni na yaye shi, sai in Habiba ta zo ne take taimaka min. Tunda cikin yana watannin fitowarsa duniya ne. Asadi duk bayan sati 2 yake zuwa ya ganni, in kuma yana wajen aiki ko da yaushe muna tare a waya. Ba abin da zan ce ma Anty Surayya sai godiya, domin ta nuna min dukkan ƙauna. Ita ta yi masa maganar kuɗin kayan jarirai ya bata ta siya min komai har da kayan da zan yi fitar suna da shi. Kuma sai da ta turo min kayan na zaɓa, duk da kuma na ce ba sai ta yi hakan ba. Amma haka ta yi. Za ta kira ni bayan kwana 2 ta ji lafiyata, ita ta ƙara ƙarfafa min gwiwa kada na ce zan zauna a gida. Na ci gaba da zuwa makarantata saboda hakan zai taimaka na samu sauƙi wajen haihuwa. Ina lissafe da watan ciki na, amma ta bani tabbacin Adda za ta zo ta zauna da ni. Da yake ma Addan na fama da ciwo yanzu sai a hankali. Da watan azumin nan babu abin da Asadi bai ajiye min ba na kayan abinci, sai ma in kyauta zan bayar. Na ɗibar ma Adda Fati kayan abinci har maman Silent na bata tana ta godiya. Ummi dai ban bata ba tunda tuni hulɗa a tsakanin mu ta jima da yankewa. Sai ɗaya matar ce ita ma ban kaiwa ba. Sannan na ɗiba na ce Habiba ta kai Samaru dogon gida wajen maman bai, tunda ya ce a yi sadaka ga mabuƙata. Da yake ba su yada ni ba, lokaci bayan lokaci suna kawo min ziyara. Ni ce ma dai na sauya. Ni ce ma dai sau ɗaya na taɓa zuwa unguwa tun bayan aurena da komawar amma can garinsu. Ba mu muka gama jarabawa ba sai da aka shiga goman ƙarshe na watan azumi.
Asadi ya zo sau biyu ya duba ni ya kuma yi weekend. Sai dai abin da ke bani mamaki ya rage zuwa Gusau. Kamar baya. Ina tsoron kada a ce saboda ni Umma ta raba shi da matarsa. Ina so na tambaye shi amma kuma wata zuciyar ta hana ni. Ganin kamar ba hurumina ba ne. Kada kuma ya ga na tsallake iyakata na tsallako abin da bai shafe ni ba. Hatta kayan sallar da zan yi fitar idi da shi ya ce yana Gusau. Babbar yaya duk ta karɓi kuɗi, ni da Sultana ta ce za ta siya mana. Jan ya ambaci sunan Sultana sai na samu salama a raina na ce suna tare kenan. Na manta ko ba sa tare ƙanwa take a gare shi zai yi mata komai da yaya ke yi wa ƙanwarsa. Sallah saura kwana 3 Asadi ya kira ni ya ce gobe yana tafe na shirya tare za mu wuce Gusau, can za mu yi sallah. Duk da a cikin raina ban so hakan ba, amma ba ni da ta cewa. Dan ba zan iya ce masa komai ba da ya ga na damu sai ya fara lallashi na yana nuna min kada na damu ƴan uwansa ne ya zama dole mu'amala ta irin wannan sallah ko wata hidima ta riƙa haɗa mu. Ta haka ne har wata rana za mu fahimci juna. Ba ni da yanda zan haka nan na kira Adda Fati ina gaya musu. Ita kuma ta ce me a ciki na je cikin dangin mijina na yi sallah tunda haka yake so. Adda Rukayya ce da muka ta riƙa masifa kada na je a wulaƙanta ni fa tunda ai Adda Fati ta gaya mata yanda komai ya faru. Sai na nuna mata ba wanda zai min wulaƙanci matuƙar Asadi na tare da ni. Har amma sai da na kira na gaya mata ita dai fatan alheri kawai ta yi mana. Kafin ya iso duk na haɗa abin da zan buƙata. Da yamma ya iso da ƙyar na iya dama masa kunu. Shi ma sai da ya tsinke. Maman Sahila ce ta ba shi abin buɗe baki tunda ni azumin da na yi duka-duka bai wuce 10 ba. Washe gari kuma tun safe muka ɗauki hanya tunda da motarsa ya zo. Da na gaji da zama ya ga ina faman mutsu-mutsu. Muka tsaya ya buɗe min baya na shige ya ce na kwanta na huta. Shi kuma ya koma ya ci gaba da tuƙinsa. Da wuri muka isa Gusau ɓangaren Umma muka fara sauka. Kuma kamar yadda na lura kowa ya san da zuwa na. Tunda shi Asadi ya tabbatar musu a nan za mu yi sallah. Na ɗauka zuwa wannan lokacin Umma ta sauko ashe abin ba haka ba ne. Da muka shigo tana zaune a falonta ita da Sultana suna sauraron wa'azi a tashar Sunna. Sultana sanye da atamfa doguwar riga tana ganin mu mun shigo. Tana ganin mu mun shigo Umma ta ce ta tashi ta shiga ɗaki. Zan durƙusa na gaishe ta Asadi ya ce na zauna saman kujera. Dama kuma in na ce zan duƙa to aiki ne babba na ja ma kaina. Daga ni Asadi Umma bata amsa gaisuwar mu ba sai ma wani kallo da ta mana ta ɗauke kai. Daga ni ya shi sai muka shiru muka kasa magana. Ni kaina a ƙasa ina ta fama da faduwar gaba. Shi kuma yana tunanin fushin Umma zuwa yanzu ya yi yawa gaskiya. Shi a ganinsa tunda ya gane kuransa to ta yafe masa kamar yadda Abba ya yi. Sannan ta zaunar da shi su yi magana ta fahimtar juna. Zuwa lokacin haccan Shinkafi sun san da labarin aurensa kuma sun kira shi sun masa fatan alkhairi. Baba shi da kuma mahaifin Sultana shi da kanshi ya kira su ya faɗa masa abin da Sadiq bai sani ba. Ita Sultanan ta kira shi tana kuka tana faɗa mai wai Sadiq ya ci amanarta. Sai da ya mata fata-fata. Sannan kuma ba wanda ya san Umma ta baro ta da gidan mijinta ta dawo gabanta da zama. ‘Ya'yanta na zuga ta. Abba kuma har lokacin bai ce mata komai ba, Sadiq ya kira shi yana gaya masa Umma ba ta ɗaukan wayarsa ko zai mata magana. Abba ya ce ya ƙara bata lokaci ta huce tukunna. Kamar daga sama na ji Umma ta ce ke baƙar annoba tashi ki fita zan yi magana da ɗana. Haka ta faɗa kai tsaye lokaci ɗaya tana hararata. Da sauri na miƙe ya sai da bayana ya amsa. Shi ma miƙewar ya yi Umma ta ɗaga mai tsawa kafin ta ce koma ka zauna bi ta zaizai. Ba shi da yanda zai sai ya koma ya zauna sannan ya kalle ni yana faɗin ki shiga ɓangaren Imnani ko ɓangaren mama. Ban ce mai komai ba na kama hanyar fita shi kuma sai ya ɗaga murya yana faɗin kin ji ko? Sai na juyo ina ɗaga masa kai idanuwa na ful da ƙwalla. Na jima a harabar gidan na rasa ina za ni. Sai da na gama kukan na share ƙwalla sannan na nufi ɓangaren mama. Kamar daga sama ta ganni farko Siyama ce zaune a falon amma yarinyar nan kallon wulaƙanci ta min. Sai ni ce na gaishe ta sannan na ce mata wajen mama na zo. Shi ma sai da ta ga dama sannan ta tashi ta shiga ciki ta yi wa maman magana.
Sai ga su sun fito tare. Ita da fara'a muka gaisa, faɗi take, "Yanzu kuka iso kenan. Ina shi magajin gidan?" Kaina na ƙasa na ce yana wajen Umma. Shi ya ce na zo nan na zauna. Mama ce ta jinjina kai kafin ta ce, "Allah sarki, sannunku da zuwa. Ya nauyin jiki? Kai, wannan cikin naki akwai girma fa." Kaina na ƙasa ban yi magana ba, sai faman hira take min da tambayoyi. Ni kuma ba ni da sakewa yasa nake amsa mata ɗai-ɗaya. Ni ce na ga ko ruwa bata bani ba, sai na ce mata zan sha ruwa. Cikin yaƙe ta ce, "Ab, na manta. Ku fa ba ku azumi." Siyama sai ta fara ƙwala Siyama kira, sai gashi ta fito tana wani turo baki. Mama ta ce kawo mata ruwa. A wulaƙance ta kawo min ruwan roba. Kuma don mugunta mai sanyi. Bata ko duba halin da nake ciki ba. Kuma babu ko ƙaramin kofin da zan sha, kuma gashi ina jin ƙishirwa. Haka nan na sa kaɗan na ajiye. Daga ƙarshe da mama ta ga na kasa sakin baki na bata labari, sai ta shige ciki. Suka bar ni a nan kamar wata almajira. Gashi fitsari ya matse ni, na rasa yanda zan yi, ina zaune kawai ina sharar ƙwalla na tausayin kaina. A baya ina murna na fita daga cikin tsaka mai wuya. Ashe tsuguno bata ƙare mini ba. A falon Umma kuwa, bayan fitata sai da Umma ta gama shanya Sadiq zaune a gabanta. Sannan ta gyara zama ta kalle shi lokaci ɗaya tana faɗin, "Abubakar, ɗago nan ka kalle ni." Ba musu ya ɗago yana kallon ta, fuska ba fara'a ta ce, "Wace ce ni a wajenka?" Cikin mamakin tambayar ta ya ce, "Ke ɗin mahaifiyata ce." Wani murmushi Umma ta yi kafin ta ɗaga baki ta kira sunan Sultana ta amsa, sai gashi ta fito. Gaban Umma ta durƙusa tana cewa gata. Umma ta kalle ta yadda duk ta rame a tsaye. Su ma cikin satin da ya fita suka gama WAEC sai NECO. Duk ta rame ta lalace, sannan ba ta da wata walwala, ba ta da aiki sai kuka. Ita ce ya kamata ta share mata hawaye tunda dai ba ta da wata uwar da ta wuce ta. Nuna masa ita ta kafin ta ce, "Ita kuma me wannan? Ita kuma wannan wani matsayi take a wajenka?" Sai da ya ɗago yana kallon Sultana wacce ta kau da kai gefe kamar ba ta son kallon sa. Cikin sanyin murya ya ce, "Ita ɗin ƙanwata ce, sannan ko matata." Umma ce ta jinjina kai kafin ta ce, "Shine ka maida magana ta banza ko Sadiq? Ba na gaya maka ka zaɓa ko Sultana ko waccan baƙar annobar ba? Amma saboda Alhaji ya baka dama sai ma ka saka ƙafa ka shure magana ta kai tafiyarka tare da matarka. Kana so ka nuna min abin da kake nufi ko?" Zai yi magana ta ɗaga mishi hannu a fusace tana ci gaba da faɗin, "Ba na son jin komai. Yanzu za ka gaya min menene manufarka tunda ka tafi ka bar ni da yarinya kuma baka yi min wata magana ba. In ka zaɓi waccan ne sai ka sakar min yarinya domin ta fara iddarta." Baki sake kafin ya ce, "Me ka kuma maganar saki a nan wajen Umma?" Ɓalla mishi harara ce kafin ta ce, "Ban sani ba, sallamamme mara tunani. Ai na riga na faɗa maka baka isa ba, in dai ka zaɓi zama da wannan annobar to sai ka sakar min ya, ka ji na faɗa maka." Shiru yayi ya kasa magana, kansa na ƙasa. Sai can ya ɗago ya ce, "Umma, ba maganar saki tsakanina da Sultana. Ballantana Siya, dukkaninsu ban aure su domin na sake su ba." Umma ce ta harzuƙo kamar za ta dake tana faɗin, "To wallahi a hirɗinka. Kai da ka ɗauko bala'in sai dai ya ƙare maka, amma ba zan bari ‘yata ta zauna da kai ba. Tunda ka zaɓi ita baƙar annobar to ka shirya sakar min ya, ka ji na rantse maka." Cikin mamaki ya ce, "Umma, kada ki saurin rantsuwa fa." Umma ta ce, "Na ce wallahi tallahi rantsuwar ɗan musulmi. In baka saki wannan annobar matar taka ba da ka jajibo, to aurenka da Sultana ya haramta." Baki sake ya ce, "Umma, kada ki zo ki yi kafara, gwara ki janye rantsuwarki domin na baki tabbacin dukkaninsu ina son su. Ba kuma zan iya rabuwa da ɗaya saboda ɗaya ba." Mamakinsa ne ya kama Umma, dama ai ta san halinsa ba a kada shi a magana. A fusace ta ce, Sai kuma ka yi, tashi ka bani waje, ni na riga na gama magana." Kin tashi yayi sai ma gyara zama da yana faɗin, "Umma, ki yi haƙuri don Allah. Na san na yi ba daidai ba, amma tunda na gane kuskure na ki min afuwa don Allah." Umma saboda mata gaji da jin maganarsa sai kawai ta kalli Sultana tana faɗin, "Ke tashi ki ƙara min tibin nan ki shiga ciki." Ba musu Sultana ta miƙe, idanuwar ta sun tasa saboda kuka.
Ta ƙara ƙarar talabijin ɗin ta wuce ta koma cikin ɗaki. Sadiq ya bi ta da kallo. Kafin ya girgiza kai kawai, bai taɓa tunanin haka yarinyar ta yi nisa ba sai yanzu. Tun bayan faruwa abun bata bari sun yi magana ba. Ya ta kiranta bata ɗauka ba, har text ya tura mata na ban haƙuri. Duk da shi a ganinsa bai mata wani laifi ba, amma yarinyar nan ta yi masa banza. Sai cikin satin nan ya ga ta turo masa saƙon wai ta ji shi shiru tana jiransa. To a lokacin ya ɗauka ta sauko ne za su yi magana. Sai ya kira ta kawai sai ta riƙa latsa masa busy. Shi kuma da ya fahimci ba ta da kunya sai ya ƙyale ta. Shekaran jiya kuma sai gashi ta ƙara turo masa message wai tana so ta san matsayinta. Bai yi mamaki ba, dama babbar yaya ta ce su Sadiya ke ƙara zuga ta ita da Umma. Kuma dama ya san kowa a cikinsu, musamman Sajida, da saboda munafunci bakinta ya yi tsini. Uwar gulma. Ita ta zauna tana biye musu ita ta sani. In ta zauna tana biya musu ita ta sani. Shi dai Allah ya gani akan abin da ya aikata na raya sunna, kuma ya ce ya san bai kyauta ba kuma ya ba da haƙuri. Amma yarinyar nan na neman ƙure shi. Kawai sai ya tura mata saƙon cewa amsar matsayinta na wajenta, duk matsayin da ta kanta shi a wajensa daidai ne. Kuma yana da tabbacin su suka zuga ta ta rubuta masa hakan. Bai haƙura ba ballantana ya sadu da haka ya zauna yana ta bawa Umma haƙuri. Ita ko tana zaune tana masa wani kallo. Sai da ta ji ya ce, "Umma, yanzu in kika ce sai na saki Siya, ina kike so ta je da wannan tsohon cikin? Kuma fa bai halasta saki da ciki a wannan lokacin ba." Umma ce ta ɗaga masa hannu a fusace kafin ta miƙe ta je ta kashe talabijin ɗin da kanta, sannan ta dawo ta zauna tana faɗin, "Maimaita abin da ka ce yanzu." Kansa na ƙasa ya maimaita. Umma ta fara faɗa tana faɗin, "A'a, ba Siya ba, Siyoyo kaji, sannu mara kunya. Ina ruwana da cikin jikinta, kai kake da matsala da shi. Abin takaici ma malam, wai ka rasa wa zaka aura sai bazawara wacce ta gama yawon ɗakuna. Kuma na san ka san baƙar annoba ce, kowa na gudunta amma."